Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Uwa musulmi, yana daga cikin kyawawan abubuwa da addinin musulunci ya kunsa shine kyawawan ayyuka da suke cikinsa. Har ma ya zanto imanin bawa ba zai cika ba sai ya zanto mai aikata kyawawan ayyuka. Shi yasa ko ina zaka ji Allah subhanahu wataala ya ce lil ladina amanu, sai ce wa amilus salihat. Saboda ayyuka na ƙwarai wani yanki ne daga cikin imani. Imanin bawa ba zai zama cikakke ba sai ya zanto mai tsayawa da ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai iri biyu ne. Akwai ayyukan da suke na wajibi, Allah ya wajabta wa kowa da kowa sai ya yi su, ya sanya musu lokuta kamar salloli biyar, kamar azumin watan Ramadan, kamar zakka ga wanda Allah ya hore masa dukiya, kamar zuwa hajji ga wanda Allah ya hore masa damar zuwa hajji. Waɗannan ayyuka ne na wajibi wanda dole ne mutum da yake da iko sharuɗansa suka cika a kansa ya yi su, kuma ana so ya zanto mai dawwama a kansu, kamar yadda Allah yake yaban mu'minai ce wallazina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda suke dawwama wajen sallarsu. Wannan babu sassauci ko kaɗan ya zanto mutum yana wasa da wani abin da yake wajibi a kansa. To sannan akwai nau'i na biyu, su kuma ayyuka ne da ba a wajabta mana su ba, amma ayyuka ne masu kyau ga dukkan wani wanda ya zince su zai samu ƙarin kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, zai samu ƙarin ɗaukaka a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Su ne ayyukan da suke na mustahabbi. Bayan sallah ta farilla akwai salloli na nafila, bayan azumi na farilla akwai azumin muka na nafila, haka nan bayan sadaka ta wajibi zakka akwai kuma sadaka ta sa kai da sauran ayyuka masu tarin yawa wanda suna daga cikin falalar Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa. To ana son idan mutum ya fara wani abin aikin alkhairi to ya dawwama akan wannan, ya dimanci wannan aiki, kada ya ja da baya, kada ya rage wannan abin da ya saba yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyanci al'ummarsa akan haka, ya kwadaitar da su akan tsayawa da dimantar ayyukan kirki ko mun kankanta su. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall. Aikin da Allah ya fi so, ayyukan da Allah ya fi so shine wanda ake dawwama akan aikata su ko da ɗan kaɗan ne, ko da kaɗan ne, ya zanto koyaushe ana yin su yafi waɗanda za su ɗauka da yawa kuma daga ƙarshe a kasa yi a dakata. Haka da ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ita Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafi soyuwar aiki a wajensa shine wanda mai yin aikin zai dawwama a kansa. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta bawa sahabbansa tarbiyya akan wannan. Yana ba su tarbiyya da maganganunsa, yana ba su tarbiyya da aikinsa, shi karan kansa haka yake. Idan yana aiki to yakan tsaya ya dawwama akan wannan aiki. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim hadisin Alqama yake cewa ya tambayi na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta gaya masa yaya aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kuma shin yana keɓance wasu kwanaki ne a cikin su kawai yake aikin alkhairi? Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce masa a'a, ma'ana baya keɓance wasu kwanaki. Take cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama aiki ne na dindindin, kana amaluhu sallallahu alaihi wasallama dima, aiki ne na dindindin. Ya kasance idan ya fara aiki na alkhairi to baya yankewa. Take cewa wa ayyukum yastati'u ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastati'. A cikin wane ne zai iya abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi? Babu wanda zai iya aiki mai yawan aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai iya aikin da ya kai nagartar aikin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kamman wa kaifan, ba wanda zai iya yin kama da na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ga sifar aikinsa, duk yawan aikinsa, dukkan aikinsa, to yana dawwama akan wannan, baya canzawa. Haka nan a cikin Sahih Bukhari, Masruq ibn al-Ajda ya tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha, yake cewa wani aiki ne yafi soyuwa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ma'ana wani aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam yafi so? Ta ce da shi adda'im, aikin da ake yin shi akai-akai, ba ƙaƙƙautawa, ba yankewa, ba tsagaitawa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa tarbiya akan wannan, yake nuna musu in za su yi ayyukan alkhairi su ɗauki iya wanda za su iya ɗorewa a kansa. Kada mutum ya nannago wa kansa wata ibadar da kwana biyu zai ji ya ƙosa, zai ji ya gaji, zai tashi idan zai iya tashi cikin kasala da mutuwar jiki. Abinda zai yi shi cikin nutsuwa ya yi shi ba a nutsa ba. Musulunci baya son wannan. Shi yasa ya tabbata cikin Sahih Muslim, Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata tabarma. Da daddare sai ya yi ainihin wata irin rumfa haka karama, wato ya wani ɗan ɗaki ƙarami, sai ya shiga ciki yana sallah. Da rana kuma sai ya shimfiɗa tabarmar. To sai sahabbai suka ji labarin ibadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin dare, sai suka riƙa zuwa. Ƙarshe sai aka yi yawa masu son su koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam cikin wannan qiyamul layli da yake yi. Da manzo ya ga haka sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku riƙi ayyukan da za ku iya yi. Allah subhanahu wata'ala baya ƙosawa, sai dai ku ku ƙosa. Yace kuma mafi soyuwan aiki a gurin Allah subhanahu wata'ala shine aikin da aka dimanta. Wato yana nuna musu cewa kada su ɗauka cewa za su iya ɗorewa akan wannan abu. Don haka ya ji kunnensa akan wannan. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam in suka fara wani aikin alkhairi to ba sa dakatawa, sai su tabbatar da wannan alkhairi su ci gaba da yinsa. Haka nan ita kanta ta kasance idan ta fara aikin alkhairi to ba ta tsayawa, za ta ɗore a kansa. Domin haka sallallahu alaihi wasallam yake idza salla salatan asbataha, duk sanda ya fara yin wata sallar nafila to shikenan sai ya ɗore a kanta, baya wasa da ita, baya sakaci da ita, baya barinta. To daga nan sahabbansa suka samu wannan tarbiyyar. Kowanne daga cikinsu idan ya ji aikin alkhairi ya fara yin sa to baya ja da baya. Muna ganin Abdullahi dan Umar yayin da ya ji labarin maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a game da shi cewa ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl, ma dalla da wannan mutum Abdullahi, ina ma da yana tashi cikin dare yana sallah. Daga jin wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zanto baccinsa kaɗan ne da daddare, a haka ya gama rayuwarsa. Haka nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci ‘yarsa na Fatima a gidanta, yayin da ta zo ta tambayi a ba su hadimi, wato hadima wacce za ta taya su aikin gida. Annabi ya ji labarin ta zo gida tana tambayar wannan, ya je ya same ta ita da mijinta Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ya same su har sun kwanta, ya je ya zauna tsakanin su, sai yake cewa bana nuna muku abin da ya fi ‘yar aiki ba. Idan kuka zo kwanciya ku yi kabbara 34, ku yi tasbihi 33, ku yi tahmidi 33. Ya ce wannan ya fi muku alkhairi daga hadimi. To tun daga lokacin ba su yi sakaci da wannan ba. Sayyidina Ali har lokacin da ake fafatawa a yaƙin Siffin, ana fafatawa a fagen yaƙi, in dare yayi baya manta wannan. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance. Wannan tarbiyya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa koyaushe yake nuna musu Yayin da za su fara aikin alkhairi, to su ɗauko bakin gwargwado wanda suka san cewa za su ɗore. Kada mutum ya je ya ɗaukar wa kansa aikin da zai zo daga baya kuma yana rage shi, yana rage shi, ƙarshe ma ya daina. Idan sadaka ce, idan sallah ne, idan karatun alƙur'ani ne, ko menene, dan ɗauki daidai gwargwadon abin da za ka iya yi. To kan in ka ɗauka ka fara, to ka ci gaba, kada ka yanke, kada ka yanke, domin yankewar ladarka ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai koma ga Allah ba har sai da ta kai yana sallolinsa a zaune. Wato yayi nauyin da ba zai iya tsayawa ya waɗannan salloli ba, amma ba zai fasa ba, sai dai yayi su ya zo yana zama. Take cewa to haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin, mafi soyuwar aiki a gurin Allah shine wanda mai shi yake dorewa a kansa ko da kaɗan ne. Wannan ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Shi yasa ya hana mutum ya nannago abin da ya fi ƙarfinsa, don a samu ɗorewar kaɗan ya fi a samu da yawa wanda ba zai ɗore ba. Kuma wannan ya zama tarbiyyar ka ce a cikin dukkan lamuranka. Duk wani abin da za ka fara, to fara shi da kaɗan. Kada ka ce za ka nannago abu da yawa, ƙarshe kwana ɗaya biyu ka watsar. Ka dawwama a kan kaɗan ya fi alkhairi a kan ka ɗauki mai yawa amma ba a je ko ina ba ka zubar. Wannan ita ce tarbiyyar da musulunci yake ba wa ‘ya'yansa, ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa al'ummarsa. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda Urwa yake ba mu labari, yana cikin Sahih Muslim, yake cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yana wajenta, sai wata mata ana ce mata Al-Haula bint Tuwait, sai ta zo ta wuce ta gaban su. Sai da Aisha take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kaga matan nan ita ce ake cewa ba ta bacci da daddare, ma'ana iya tsawon dare ibada take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba ta bacci, ya ce to ku riƙi ayyukan da za ku iya ɗorewa a kansu. Yayi rantsuwa da Allah ya ce fa wallahi la yas'amu Allah, Allah baya kosawa, ku ne kuke kosawa. Saboda haka wannan ita ce tarbiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke cewa addini mai sauƙi ne, inna hadha ad-din yusrun, addinin nan mai sauƙi ne, ba wanda zai yi wato zai ce zai ja da addinin nan ko ya tsananta wa kansa a cikin lamarin addini sai addini ya rinjaye shi. Ya ce don haka ku yi ƙoƙarin yin daidai kuma ku yi ƙoƙarin kusantar daidai, kada ku ce za ku nannago abin da ya fi ƙarfin ku. To wannan ita ce za ta sa wannan alaƙar bawa da Ubangiji ta ci gaba da ɗorewa, ba za ta tsaya ba. Ya zanto in karatun Alƙur'ani ne ka ɗauka kake yin izu 2, izu 3, to ka riƙe wannan. Kar ka ce kai za ka riƙa sauka duk kwana ɗaya, kwana biyu, kuma daga ƙarshe ka zo ma a rasa saukar ma gaba ɗaya. Ka ɗauko ɗan kaɗan, ya zanto silarka, alaƙarka da Ubangiji ta ci gaba da ɗorewa ba ta yanke ba. Ambatanka ga Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ɗorewa bai yanke ba. Sannan nishaɗin da kake da shi da karsashin da kake da shi ya ci gaba da zama tare da kai, ba tare da ka samu wato gajiya ba ko ƙosawa. Da haka koyaushe mu lizimci ayyuka na ƙwarai, ko mun ƙanƙanta su, kan mu rena aikin alkhairi, kan mu rena aikin alkhairi. Man ya'mal misqala dharratin khairan yara. Ko mun ƙanƙanta alkhairi zaka gane shi a ranar gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa mafiya ɗaukaka. Allah subhanahu wataala ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu, ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Abubuwan da suka sha kanmu, abubuwan da suke damu mu na tashe-tashen hankula da kashe-kashe da rashin tarbiyya da rashin kwanciyar hankali da sace-sace da lalacewar tarbiyyar matasa, Waɗanda suke yawo suna ƙwatar wayoyi a hannun mutane, suna kashe jama'a da rana tsaka, suna firgita jama'a, suna tsorata su. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka kawo mana ɗaukinka. Ya Allah subhanahu wata'ala, kai mana maganin wannan al'amari. Abu ne da dole hukuma ta tashi tsaye, manyan gari a tashi tsaye, jama'ar gari a tashi tsaye. Dan wannan ya fi fashi da makami. Fashi da makami sai ka bi hanyar da suke, amma waɗannan suna yawo cikin ku ba dare ba rana. Yaron da ba za ka zaci cewa yaro ne na tare da makami ba sai ya ɗaga maka makami. Wannan muninsa ya fi munin 'yan fashi da makami da aka sani a da. Su ma waɗannan fashi da makamin suke, amma nasu har ya fi tsanani, tunda cikin takuɗe suke da jama'a. Allah subhanahu wataala ya yi mana maganin wannan al'amari. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki akan dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah subhanahu wataala, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ka kinsa musu tsoron Allah, ka kinsa musu tsoron Allah a zuciyarsu, ka sa su zanto masu tausayin talakawansu, masu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allah.